محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وعلى أصحاب وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب المنتجبين. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بسعره ما وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. السلام على الحسين وعلى علي بن حسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله a ci gaba da wannan jalsa da muke yi, wanda mukan karanta wasayar Rasul da Zaujil Batul, wanda shugaban halitta Muhammad Rasulullah
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya yi wa ɗan uwansa, sirikinsa, kuma wasiyinsa, wanda ya kasance shine khalifansa a bayan shi, wato Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, wanda ya mishi wa'annan wasiyoyi, wanda ko mun sha bayani cewa wannan wasiya ba khasatan ga Sayyidina Ali ba ne, wasiya ce amatan li jami'il muslimina, wasiya ce da ta shafi dukkan musulmi, domin wasiya ce da ta ƙunso ko ta ƙunshi dukkan koyarwa na musulunci, abin da manzon Allah ya zo da shi, wato saƙon musulunci a dunkule. Za mu tashi inda manzon Allah yake cewa: ya Ali, iyyaka wan nazaru ila hurmil mu'minina, fa inna man nazara fi hurmil mu'minin akhraja Allahu khawfa al-akhirati min qalbihi wal yaqina min sadrihi wa mala'a qalbahu min khawfil faqri wal hammi wal huzn. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: ya Ali, a kul ɗinka na maka gargaɗi, kada ka zamo kana kallon haramin muminai, kada ka kasance kana kallon haramin muminai, domin duk wanda ya kasance yana kallon haramin muminai, to Allah zai cire tsoron lahira daga zuciyar shi, za a kuma cire yaƙini daga ƙirjinsa, kuma za a cika zuciyarsa da tsoron talauci da baƙin ciki da damuwa. Wannan wasiya tana magana ne akan kallon haram, ka kalli matan mumini, ka kalli matan da ba taka ba. Haram yana nufin ainihin wato mata muminai wanda shari'a ta haramta ka ɗaga idonka ko ka ƙura wa mata muminai, ka ƙura musu kallo. Abinda shari'a ta ce shine mu rintsa ganinmu, muminai maza su rintsa ganinsu, haka ma su ma mata su rintsa ganinsu daga kallon abin da yake Allah bai halatta musu kalla ba. To wannan wasiya manzo Allah ke cewa kada ka kasance kana kallon hurumin muminai. Hurumin muminai kamar yadda muka yi bayani shine ainihin wato mata, hiyal mar'a. Akan ce hurumin rajul ahluhu, haramin mutum shine iyalinsa. To haramun ne ka kalli matan muminai, domin kallon mata yana sabbaba ainihin wayannan abubuwa da manzo Allah ya faɗa wannan wasiya. Abu na farko shine za a cire maka tsoron lahira. Zuciyar mutum za ta bushe, ba zai ji tsoron Allah ba, ba zai ji kuma tsoron lahira ba. Abu na biyu, za a cire mishi yaƙini, zai zama ba shi da yaƙini. Sannan kuma za a cika ƙirjinsa da tsoron talauci da baƙin ciki da damuwa. Zai zama kullum rayuwarsa a cikin damuwa yake, kuma zai zama cikin Wato nau'i na fakirci da talauci. Allah ya tsare mu. Wasiya na gaba, manzo Allah yake cewa: ya Ali, iyyaka wal kizib fa innahu min akhlaqil munafiqin, wa iyyaka wan namima fa inna Allah qad harrama al jannata ala kulli bakhirin wa mura'in wa namamin wa aqil walidain wa mani'uz zakat wa akli riba wa akli al harami wa sharibil khamri wal washimati wal mustawshima wal wasilati shi'ar wal mustawsila wan nakihil baha'im wal muzi jaruhu. Wannan wasiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: ya Ali, a kul ɗinka kada ka zamo mai ƙarya, kada ka kasance mai ƙarya, fa innahu min akhlaqil munafiqin, domin ƙarya yana daga cikin ɗabi'un munafikai. Shi yasa mu a can hadisi aka nuna mana alamomin munafiki guda nawa? Guda uku, wani ruwa guda huɗu. Daga cikin alaman nan shine in yayi magana zai ƙarya, duk maganansa akwai ƙarya. Wa iyyaka wan namima, sannan manzo Allah ya ce a kullunka kada ka zamo mai annamimanci, fa inna Allah qad harrama aljanna ala kulli bakhil, domin lalle Allah ya haramta aljanna akan dukkan marowaci, mai riya da kuma mai annamimanci. Allah ya haramta aljanna ga dukkan mai saba wa iyayensa. Allah ya haramta aljanna ga mai hana zakka, wanda baya fitar da zakka. Allah ya haramta aljanna ga mai cin riba. Allah ya haramta aljanna ga ainihin mai cin haram, kamar yadda yake Allah ya haramta aljanna ga mashayin giya. Allah ya haramta aljanna wa ainihin washima da mustaushima. Menene ake nufi da washima? Ita ce matar da take wa mata zane, kamar yanzu abin da ake kamar tatu ɗin nan, tatu ne ake ce masa ko? Kamar tatu. Washima ita ce mai yi ɗin. Wal mustaushima wacce aka mata zanen. Wal wasilati shi'ir, da kuma wacce take sadar da gashi da wani gashi. Wal mustawsila, da wanda ake mata haka ɗin. Allah ya haramta aljanna ga wa'annan. Wannan kil baha'im, Allah ya haramta aljanna ga wanda yake auren dabbobi, wato yake ainihin a mu'amala da dabbobi kamar yadda ake mu'amala da matan aure. Walmuzi jaruhu, Allah ya haramta aljanna ga duk mutum da yake cutar da makwabcinsa. Wayannan kaga jerin munanan abubuwa ne wanda manzon Allah ya yi wasiya a kansu. Ya yi wasiya wa Imam Ali, amma wasiya ne ga dukkan mai shaida wanda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Abu na farko shine ƙarya. Ƙarya haramun ne, kuma ƙarya yana ga cikin alaman munafunci. Wadda ka nisanci ƙarya. Idan kana ƙarya a magana, to yana nuna alama ne daga cikin alamomin munafunci. Sannan abu na biyu shine annamimanci, annamima. Menene annamimanci? Wanda shi ma mun yi bayaninsa a baya can. Annamimanci shine ka ɗauki magana daga nan ka kai can, ka ɗauki magana daga nan ka kai can. To manzon Allah ya yi wasiya gare mu mu nisanci annamimanci, domin duk annamimi ba zai shiga aljanna ba. Haramun ne annamimi ya shiga aljanna. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine rowa, bakhil, marowaci. Ba a san musulmi da rowa ba, ballantana ko mumini. Domin daga cikin ɗabi'un bayin Allah na gargaru shine su suna taimako, suna infaƙin dukiyansu. To rowa daga cikin ɗabi'o'i ne wanda takan nisantar da mutum daga shiga aljanna. Haka na nawa kenan? Na huɗu shine mura'i, mai riya. Riya haramun ne, yana daga cikin abubuwa da yakan halakar da mutum a duniya da lahira, wanda mutum ya koma lahira yana riya a aikinsa, To zai zamo ba zai samu sakamako ba, kuma aljanna ta haramta a gare shi. Sannan abu na biyar shine namam, wato annamimanci. Haramun ne annamimanci. To haka kuma na shida shine mutum ya saba wa iyayensa, ya bijire wa iyayensa, ya zamo yana raina su, yana wulaƙanta su, yana ci musu mutunci, yana ƙin musu biyayya. Shi ma mai wannan ɗabi'a to ba zai shiga aljanna ba, aljanna ta haramta gare shi. Wannan mun san a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya hukunci kada a bauta wa kowa sai shi, sai ce wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye guda biyu a kyautata musu. Har ma aya ta nuna cewa in ma yablughanna ahaduhuma aw kilahuma, in ɗayansu ko dukan suka kai matuƙar girma tare da su, tare da kai, fala taqul lahumu uffin, kada ka ce musu tir, ko su aike ka kana musu gunaguni, ballantana ka harare su, ko kuma ka daka musu tsawa. Waɗansu sukan kai su zagi iyayensu, waɗansu ma sukan kai har ka ga su doki iyayensu. Allah ya tsare mu. To wanda yake da wannan ɗabi'a din ba shi ba aljanna, ƙamshin aljanna ma ba zai ji ba. Sai yana daga cikin ayyuka na haram wanda yake kuma kaba'ira ne. Abu na bakwai da wannan wasiya ta yi magana a kai shine mani'u zakat, masu hana zakka, wanda ba su ba da zakka hakkin Allah, ballantana su ba da sadaka na taɗau'i. To shi ma rashin ba da zakka yakan hana mutum shiga aljanna. Har ma a hadisi ya nuna cewa mutumin da ya mutu baya ba da zakka, to in ya so ya mutu bai hude ko ba nasare, ba ruwan Allah da shi. Abu na nawa kenan? Abu na takwas shine akulin riba, cin riba. Riba haramun ne, duka wannan suna ga cikin kaba'irorin zunubi. Cin riba haramun ne, shine ya zamo ainihin an zo karɓan bashi, ka ce to zan baka bashi amma za ka ƙara min kuɗi kaza. Wannan haramun ne abin da ka ƙara, cin riba haramun ne. Mutum yana son tafsil ya koma da tafan fiƙo zai ga bayanin akan riba da sauransu. Mu'amala na riba haramun ne ta kowane janibi. Akan riba ma Allah ya tsine wa mutane daban-daban akan riba. Da haka mu nisanci riba a cikin mu'amalanmu. Wa akulul harami, da cin haram. Haramun ne duk wani abu wanda yake ba naka ba, ba mallakinka ba, ka ci wannan abu. A gida ne kada ka ce ai wannan dukiyar mahaifina ne, ka shiga ɗakin baba ko mahaifinka ko mamanka ka ɗauki wani ba tare sun sani ba. Wannan kai haka ka yi mene? Mutum ya yi mummunan ɗabi'a kenan. Ina fata an gane. Haka in za ka ɗauki haƙƙin, za ka ɗauki wani abu na iyayenka ka tambaye su. Ina fata an gane. Amma su iyaye sun ɗauki kayanka ba su yi laifi ba. Don Bahaushe ya ce kai da wuya na waye? Eh? Me ake cewa? Kai da kaya na waye? Duk mallakan wuya ne. To da kai da kayanka duk na iyayenka ne. So da in sun ɗauki dukiyanka babu wani abu, amma kai in ka ɗauki nasu akwai laifi. Ina fata an gane. Da haka ainihin abin da ya shafi wato cin haram tun daga gida ne har waje. Kada ka ƙwace dukiyan wani ko ka ɗauki kayan wani. Har ma mu mun sha bayani a mazhaba ta Ahlul Bait, in ka ɗauki ainihin rigan wani ka yi sallah ba tare da ya yarda ba, sallanka ba ta zama ka yi sallah, Allah ba zai karɓi sallanka ba. Ko ka ƙwace ruwa, wani ya sai ruwansa ko ya ajiye ruwansa sai ka ɗauka ka yi sallah da shi, ka yi alwala, don ka yi sallah baka da wannan sallah ɗin. Ballantana kuma ce kai ma'aikaci ne ko mai sana'a kana cin haram. To daga cin abubuwan da suke nisantar da mutum daga shiga aljanna akwai cin haram. Sannan sharibul khamr, shan giya. Shan giya yana nisantar da mutum daga aljanna. Mashayin giya ba zai shiga aljanna ba. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda wannan hadisi ya yi magana a kai. Sai na gaba, washima da mustaushima. Washima muka ce ita ce matan da take wa mata zane.
Mustaushima kuma ita ce wacce ake mata zane, wanda yanzu ya shigo hatta ƙasashen baƙaƙen fata suna tattoo. Za a yi zane da yanzu akwai injin ma na musamman da suke wannan zanen da shi ko sai ga an abin nan. Da na da can an yi sai a kawo kwalli sai a diddiga sai ya baki sai ya fito ya yi wannan zanen. To mace idan ta yi wannan zanen dan ado kawai ta ƙawata kanta wa mutane, haramun ne. Saboda ita mace almar'atu kulluha auratun, mace gabaki ɗayanta al'aura ne, har muryanta. Haramun ne mace ta ɗaga murya tana magana kowa da kowa yana jinta, ko ta ainihin ta lankwasa muryanta inda zai zo mutane za su yi sha'awa su ji daɗin muryanta, wannan haramun ne. To ballantana kuma a ga jikinta ko kuma a ga zanen jikinta ko wani ado. Amma malamai suka ce idan ta yi ado wa mijinta, ta yi wannan zanen, la ba'asa alal mar'a bima tazayyanat bihi li zawjiha. Saboda hadisi daga Imam Jafar, Imam Muhammad Bakir yake cewa babu laifi akan mace ta yi ado wa mijinta, kuma adon nan ba a yi taƙaidinsa ba, kowane irin ado ne. Saboda haka in ta yi washi, in washi mata mata, amma ba ta fito da shi mutane su gani wanda ba muharramanta ba, wannan babu laifi. In ta yi don mijinta ne ta yi masa kwalliya ya gani, to wannan babu laifi. Amma in ta yi domin a ganta a waje, to wannan ta aikata haram. Ko ta fito da ƙirjinta, ko ta fito da gashinta, kamar yanzu yadda muke gani yawanci a fina-finai da yake shigowa nan, wanda har 'ya'yan musulmi su ma suna yi, kaga mace ana fim ta bar ƙirjinta, waɗansu ma nonansu a waje, ko ƙaurinsu, ko wani abin da yake haramun ne su bayyana da shi in ba ga mazajensu ba. Wanda mutum ya koma nassin Ƙur'ani zai ga wannan da kuma hadisai sahihai. To amma duk wani abu da mace za ta yi na ado wa mijinta, wannan babu laifi. Ina fata an gane. Amma ta yi ado ta fita da shi waje, wa'yansu mazaje ba muharramanta ba su gani, to wannan shine ta aikata haram, zai kai ta zuwa ga shiga wuta, Allah ya tsare mu. Haka ma sadar da gashi, wani suka ce in ba abin da yake haramun ba ne, malamai suka ce in dai ta yi wa mijinta ne, ba abin da yake najasa ba, to wannan babu laifi in ta yi wannan, bisa ga wannan ruwaya daga Abi Jafar alaihi salam inda yake cewa la ba'asa alal mar'a bima tazayyanat bihi li zawjiha. An gane ko? Mutum ya koma kaman cikin littafan fiqh ma zai ga ainihin wa'annan bayanan bi tafsil. Ka koma ainihin kaman akwai a Shekul Ansar a cikin Kitabul Makasib ya kawo bayani filla-filla dangane da wannan janibi din. Da haka in dai mace za ta yi ado da dukkan wani abu na ado na halal ga mijinta, ba najasa ba, ba abin da yake haramun ba, to wannan babu laifi. Sannan daga cikin abin da yake a aljanna take haramta ga mutum shine mai auren dabbobi, Allah ya tsare mu. Akwai wasu sun fitinan su ya kai fitina, sun zamo kaman turawa, suna auren dabbobi. To wa'annan ba su ba aljanna, Allah ya tsare mu. Sannan na ƙarshe shine mai cutar da makwabcinsa. Ka cutar da makwabcinka, ko yanzu a nan inda muke zaune a makaranta a majalisi, sai ka cuci ɗan uwanka, ko ka taka shi, ko ka harare shi, ko ya aje wani abinsa sai ka ɗauke, ko wajen zama ya yi alama sai ya sa casbinsa ko wani abu, sai kai ka cire ka zo ka zauna. To ka ganin duk nau'i ne na cutarwa. Haramun ne ka cuci makwabcinka, domin abin da Allah ya umarce mu shine mu kyautata wa makwabtanmu, sahibi bil jambi, duk wanda yake gefenka, makwabcinka, a makaranta ne, a kasuwa ne, a wajen aikinka ne, ko a wajen abin da ya shafi shi na sana'a, ko a kan hanya, to ana so ka kyautata. Ballantana kuma ga gidanka ga nashi, to ana so ka kiyaye huruminsa, ka kyautata mishi, kada ya zamo ka cutar da shi. Wannan duka yana daga cikin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haramta, ya kuma gargaɗi Amirul Muminin Ali Abi Talib, wanda yake kuma gargaɗi ne ga dukkan musulmi ma shaida wanda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Don haka Shi waɗannan abubuwa da aka ambata a wannan wasiya ayyuka ne da mutane suke yi a ƙashin kansu da kuma mummunan zaɓi da suka wa kawo kansu, wanda wannan yakan wajabtar musu haramcin shiga aljanna, aljanna kuma ya zamo ta haramta a gare su. Muna fatan Allah ya tsare mu da waɗannan munanan ayyuka, ya kare mu, ya kare dukkan iyalanmu da zuriyarmu da wanda muke tare da su. Azama Allahu ujurana bi musabina bil Husain wa ja'alana wa iyyakum min at-taribin bi sa'rihi ma walihi al-imam al-mahdi min ali Muhammad alayhi salam. Assalamu ala al-Husain wa ala Ali bin Husain wa ala auladi al-Husain wa ala ashabi al-Husain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صل على محمد وآل.